بهديه إلى يوم الدين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A barkanmu da haɗuwa a wannan wuri mai albarka da muka haɗu domin sauraron mafi girman littafi a ban ƙasa. Kuma wannan haɗuwa ce mafi darajar haɗuwa, babu wata haɗuwa a bayan wannan da take da daraja. Bisa nassin hadithin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, majtama'a qaumun fi baitin min buyutillah yatluna kitaballah wa yatadarasunahu bainahum illa nazalat alaihimus sakina. Allah ya sa muna cikin wanda za mu samu wannan tagomashin. Abinda Imam ya faɗa nan kusa da ni kusan shine dai abinda za mu ƙarfafa junanmu a kai, khasatan abin da ya shafi tarbiyya da kuma ita wannan baiwar Allah Malama Fatima, a ƙara tabbatar mata abin da malamai suka tabbatar wa duk wani mahaddacin Alƙur'ani, ya gane cewa Allah ya masa falala. Wani mai baiti yana cewa: "Ya hafizan likitabillahi lasta bi hafizan hatta yakuna lima hafazta mutabbiqa." Ya kai wanda ka haddace littafin Allah, baka zamo mahaddaci ba har sai ka zamo mai tabbaka abin da ka haddace na littafin Allah. To, tukuicin da zan bata su ne abin da wani malami ya kawo, ɗabi'u na mahaddacin Ƙur'ani, wanda na farko ya ce ya lizimci tsoron Allah a ɓoye da fili. Mutum in ya haddace Ƙur'ani, Allah ya masa falala da kuɗi bai siyanta. Yadda Imam ya faɗa, da kuɗi na siyan irin wannan, to da da yawa sun siya, amma wannan falala ce ta Allah, yutihi man yasha. Na biyu, ga wanda duk ya haddace Alƙur'ani, ya zamo la yaqulu illa alhaq, baya faɗin magana sai gaskiya. Ba ɗabi'a ba ce ta mahaddacin Alƙur'ani a same shi yana ƙarya ba. Haƙiƙa haddan ba ta yi masa amfani ba. Na uku suke cewa ya faɗi magana mai kyau, ɗibil kalami hatta fi mazahihi, hatta a cikin wargi, cikin irin ba'a, in zai faɗi magana ya faɗi magana mai kyau. Na huɗu, ya zamo yana muraƙabar ni'imar da Allah ya yi masa. Wannan muraƙabar za ta hana shi aikata abin da zai kawo zubuwar darajarsa har ta shafi haddasa na Alƙur'ani. Shine abin nufi yanzu a ce mahaddacin Ƙur'ani yana da ƙananan magana, ba ɗabi'a ba ce. A ce mahaddacin Ƙur'ani yana ɗaukan abin da ba a fashi ya ɗauka ba ya je ya faɗa a wani wuri. A ce mahaddacin Ƙur'ani yana wata ɗabi'a wadda jahili ma baya yin ta. Haƙiƙa wannan zai zubarwa da mai haddan mutunci, ya kai ga ma taɓa mutuncin Alƙur'ani ga waɗanda ba almajirai ba. Mai suka ce an yakuna amiran bil ma'ruf nahiyan anil munkar, ya zama yana yawan umarni da abu mai kyau, yana hana abu mara kyau. Ya zama duk wanda aka ce wannan hafizin Alƙur'ani ne, to in yana wuri ana ganewa wajen zai ce a yi mai kyau, a bar mara kyau, ba shi zai ballo aikata abin da zai zama ɓanna ba. Na shida, Allah ya kuna namiman, kar ya zama annamimi. Na bakwai, Allah ya kuna mughtaban, kar ya zama mai cin naman mutane a lokacin da ba sa nan. Ya zama maimakon shi ne in an yi zai jawo aya, wala yaghtab ba'dukum ba'da, sai kuma ya zama shi zai kawo maudu'in ma a ci naman mutane. Hadda ba ta yi masa amfani ba. Na takwas suke cewa an yakuna za muraja' ma hafasta, ya zama mai yawan muraja'ar abin da ya yi mai ya haddace. Shine abin da Imam ya kawo ɗazu. Kamar yadda ya tabbata a hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Qur'ani yana da saurin fita fiye da yadda da baibai ke fita daga kafar raƙumi. Na tara, ya zama mai yawan ambaton Allah. Kaga a nan wani zai ɗauka a yawan karatun da yake ambaton Allah ne. Na'am, ya yawaita yawan tasabih, taqdisat, tahlilat da makamantansu. Na 10, ya zama mai yawan kamewa, mai iffa. In aka ce iffa a nan yana nufin mutunci. Mahaddacin Alƙur'ani kar ya zama mai roƙo. Kaga a nan akwai mutunci, a nan ya tsare mutuncin Alƙur'ani. Shi yasa da aka kawo wasu manyan mutane nan aka ce gwanaye ne, duk wanda ka ji an ce gwani ne, zaka same shi yana da wata ɗabi'a ta musamman wadda za ka kwaikwaya. Akwai kawaici, akwai karamci, akwai abubuwa masu yawa. To a ƙarshe, Imam Bukhari ya rawaito hadisi 4937, hadisin na Aisha radiyallahu an, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa misalin mutumin da ya haddace Alƙur'ani, yana riko da wannan Alƙur'anin, yana tsayuwa a matsayar da Alƙur'anin ya tsaye da shi wajen yin umarni da barin hani, Manzan Allah ya ce yana da lada biyu.
Ladan hadda da ladan aiki da Alƙur'anin da ya haddace. Yanzu Malama Fatima da ire-irenta da suke nan, aiki ne a kan su babba. Haddan Alƙur'anin aiki ne, baiwa ce kuma aiki ne. Aiki kuma da Alƙur'anin da sanin ma'anoninsa da samun tadabburi da shi, shi ma wani aiki ne. A ƙarshe bushara ne gare ta da kuma iyayen. Hadisin Abi Barzat al-Aslami, Allah ya ƙara masa yarda, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ranar kiyama za a zo da ma'abocin Alƙur'ani. Idan aka zo da shi, za a nuna masa wani karamcin da ba a nuna ma waninsa ba. Har mai sharhi Ibnu Battal yake cewa waɗannan iyayen da ma'addacin, wani abu kamar kwalla zai riƙa ɗigowa a ina? Ala wajannataihima, akan abin nan ɗinsu kuma tukansu. Shi wanda ya haddace Alƙur'ani, muna kyautata mata zaton ta samu wannan ladan, da ma dukkan hafizan Alƙur'ani. Allah tabaraka Qur'ani zai nemi Allah tabaraka wa ta'ala ya ce: "Ya Rabbi halli, ya Ubangiji, ka tufatar da shi." Sai a tufatar da shi da wani tufafi mai karamci. Malamai da suke fassara wannan kalmar suna ta ƙoƙarin kawo wani abin da zai iya musawa da ita a duniya, amma babu, domin aba ce daga gidan ina? Aljanna. Abin bai tsaya nan ba, sai ce: "Ya Rabbi halli walidaihi, ya Ubangiji, ga iyayensa." Fa yuksa walidaihi, sai a tufatar da iyayensa, a sa musu suma irin karamcin da Allah ya kaddara za su samu bayan shi ya samu kambin karamci. Idan suka samu wannan, za su riƙa mamaki suna cewa: "Bima kusina hadha? Me muka yi aka sa mana irin wannan tufafin a yau?" Tana iya yiwuwa jawabin ya zama bayan da su ba kowa ba ne a duniya, sai a ce: "Bi akhdhi waladikum alquran", saboda rikon da dan koyi ma Alqur'ani. To ke Fatima, Malama Fatima, ki ƙara riko da Alqur'ani saboda ki samu wannan darajar, da kuma shi Malam Muhammad Aliyu Safariya, kamar yadda ya ta samun yabo, Allah ya amshi wannan yabo a wurinsa. Allah ya sa duk wanda aka yi masa ya zama maktubun inda rabbina, ya zama duk hasanat ɗinsa Allah ya sa su zama karɓaɓɓu, masawai ɗinsa da namu baki ɗaya Allah tabaraka wa ta'ala ya sa su zama shafaffu, shararru, waɗanda babu su gaba ɗaya. Allah ya mana albarka gaba ɗaya, kuma ya bamu falalar Alƙur'ani da duk abin da ke cikin Alƙur'ani na karamci Allah ya bamu. Shi ma mai gabatarwa, Allah ya saka masa da alkhairi. Allah ya sa wata ran mu zauna haka, shi ma a jamai waɗannan alƙalan su ja mu tabbatar a sami irin wannan alkyabbar, dan ta bambanta da wanda yake sa a masallaci. Wallahu a'lam, wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.